Tambayarsa a nan, ya zo ya shiga masallaci zai yi sallah, ya ga an kira sallah, an shiga za a yi sallah. Da aka shiga za a yi sallah, ya zo ya kabbarta sallar, amma kuma yana ji a ransa cewa kamar dai lokacin da masallacin nan suka shiga sallar ba right time na sallah ba ne, ma'ana kamar masallacin sun kuskure su lokacin da suka shiga sallar nan, shi da ya zo zai bi su yana ta shakku kamar lokacin bai zama lokacin sallah da ya kai ai sallah ba suke yin sallah. To masha Allah, irin wannan mutum zai duba wane ne limamin. Idan wanda yake jan sallar mutum ne da ake da yaƙinin ya fahimci lokutan sallah, ko mutane ne da aka san masu bincike ne game da lokacin sallah, to ta iya yiwuwa lokacin sallan ne ya canza amma kai baka san ya canza. Mun fahimta? Kusan yanzu akwai masallatan da suna canza lokacin sallarsu da canzuwar lokacin sallah na tafiyar rana. To idan har ya zama irin waɗannan mutanen ne da suka zama dama yau idan suka ga rana ta motsa ta canja, su ba suna canja lokacin sallarsu. Idan har irin wannan mutanen ne, kun ga ai suna da ilimi kenan da suke fahimtar canzuwan lokacin sallah da sauransu. To idan har ka bi su sallah, kun yi sallah a irin wannan lokacin, babu matsala. Amma idan mutane ne wanda dama amawa ne, dama mutane ne su ma kawai inna ma na khudu ma alkha'idin, kawai mutane ne wanda kawai yawansu suke yi, in lokacin sallar yayi a zo a mammakata. To irin wayannan in dai su ka bi sallah, to sallar ka bata yi ba, kawai ka sake bata. Wannan shine. Dan haka sai ka duba waye limamu, su waye mutanen da muka yi sallah da su, masu ilimi ne, sun san kansu, sun fahimci addini. Wannan in su ne shikenan sallah ta yi, ba matsala insha Allah. In kuma ba su ba ne sai a gyara. Wannan shine, Allah ya taimake mu.